Kallon mu kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sai, suna Abubakar Adam Funtuwa. Lale marhaban da sake kasance da ku a wannan ɓangare da tattaunawa da jaruman dambe. A wannan ɓangaren kuma wani bakuri ne da muku tashe Garkuwan Dutse.
A wuce haka, Adam.
Tashe, tashe.
A wuce haka, Adam.
Wallahi ina ga muku tashen fa tashe ne, har yanzu ya ce waye baya yi. Tashe, barka da kasance da kai.
To barka da Adam. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan kallo masu kallon mu na duk duniya. Suna na Garkuwar Dutse, kamar da aka sani ka aka fi kira na da Tashi. To ina gaida kowa da kowa, ina mu kowa fata alkhairi.
Garkuwar Dutse, tsakanin da Allah yau sai dai kai haƙuri ne.
To.
Ka san dalili? Korafin mutane da yanda ake tsogumin da yanda ake kuka da kai ne sun ga maka yanzu. Musamman a kudu da ake ganin cewa tashe da fa tashen tashe ne da Ali ba shan ruwa a gaban ka. Amma yanzu gabaki ɗaya in ma Ali zabar gura kake, me ke faruwa?
Awa Adamu, to ba abin da yake faruwa. Mu a yan kallon mu sun riga da sun sani. In dai muka zo harkar dambe, muka zo fili, in Allah ya yarda kawai su dinga kwantar da hankalinsu. Wallahi a wannan lokutan babu kowa, wallahi. Ba wanda zai shigo mana gaban Allah ya yarda bai faɗo ba. Adam Mutuwa. Ina gaya ma.
Ina magana da Ali shakka yake a ce ga ka.
Har yanzu yana shakka, har gobe. Har gobe in dai ga na gashi, wallahi 11 ce gaban yashi. Ba na jin eh. In dai haba Adam, ka sani dan kutuma wallahi ko da da.
Kisa nawa ne tsakaninka da Ali Kanin Bello?
Alƙalin Bello kisa huɗu na man ne ko biyar.
Eh, ya maka nawa?
Shi ma ya mun kisa huɗu ne ko biyar, duk dai kuma daidai daidai ma muke da shi.
Amma kana ganin naka yafi muni ko nashi yafi muni?
To ayan kallon sun riga da sun sani ni tsakanin ni da Ali. Ni ya wani lokaci sai dai ya ture nan faɗi. Amma kisa ka buge mutum a ɗaga shi ne kisa. Ko ba haka ba? Yan kallo suna tantancewa, su kansu sun sani. Akwai damban da za su gani suna jin daɗi, sun san yanzu za a gama da wani. Ko ba haka ba?
An yi dambe da Ali kan Mustafa kan Ali Sangon, wanda yake ganin cewa ya fi jin haushin Sangon akan naka. Saboda naka da kai kamar yana motsi wancan ko ba me kai kaga kisan Sangon mashi?
Eh, na ga kisan a gaba na yamar kisan na a Katsina.
Me bambanta shi da kisan da kai kamar shi kamar?
Gaskiya kisan nan fa ma ya kasu. Don gaskiya wannan kisa yana na biyu, ko in ce ma shi ma na ɗaya a harkar a kase-kasen da aka yi wa Alu, wannan dai dole in ya gani ya san ya kasu.
Kashe-kashen da aka Sai naka.
To eh, ina ga sai shi.
Daga wancan sai naka da kake.
Ina
Ana kukan cewa kudu babu zuciya yan dambe, ba ku da yan dambe, ko lissafi kuke ba a kawo ku. Me kake ganin ya sa ake muku wannan, wato ake muku wannan lakabin da ana ganin cewa an har kallon ka ba ku da abin nan?
To tsakani da Allah gaskiya wasu kudawan mu da yawa suna da laifi. Sai kaga wasu kudawan mu ga su yan dambe ne fa masu kyau suna damban, amma su dinga sa kamar kasala ko tsoro ne ko meye a cikin rayuwarsu. Ba sa su dinga fitowa ana fafata. Harkar nan fa in ka ce za ka yi kawai ka yi, in kuma ba za ka yi ba kar ka yi kawai ka bari, ko ba haka ba? To yasa gaskiya ina ga wasu 'yan damben namu na kudu, in rotsewa suka yi ne ƙwara su faɗa mana. A fito fa kawai yanda kowa yake nuna jarumtarsa mu ma mu nuna. Amma ana cewa wai kudawa wai mun rotse mun yi meye, ƙarya ne. Kowa sai ya jira wallahi. Muna da 'yan dambe sosai. Su Sha'aban, su Autan Kudawa, su 'yan Mage, su Zazu, su Dogon Dage, su Sha'aban, su ga dai su nan ba ma adadi, su Yagon Kosi layi.
Gaba kudu da arewa ko kuwa da gurma a tafi tsafi?
A mu gaskiya kudawa yanzu fa kowa muna gaba da shi.
Eh, amma da tafi tsafi ka san akwai wanda aka cewa
Gaskiya gabar dambe da arewa ta fi zafi.
Tsakanin kudu.
Tsakanin mu da kudu.
Kai yanzu a yaƙoƙin da kai, a cikin yaƙin da kai, wane ne wanda kake ganin cewa Allah Allah ake ta haɗa shi da Garkuwar Dutse, wanda ka san cewa inda aka ɗauko ina ne kowa zai so ana so a ga wannan damban, saboda an san imana ne fansa a wajenka, ko kuma an san cewa kai ɗin ka same shi baka mai da sauƙi ba, wai?
To yanzu gaskiya da a nan gidan kake magana ko kuma?
Ko a ina inda za duk ɗan dambe nake magana.
Akwai ɗan dambe gaskiya da yawa wannan, irin su Sangwam ɗin ma, irin su Dogon Isiya, irin su Alƙalin Bellan, irin su Autan ɗan Bunza ma za a sa su, irin su wannan Autan Mamman, irin su Alasan, irin su Junior Ramadan, duk wasu duk sun faffaɗa a ciki, babu wanda bai faɗa.
Amma ana ganin kamar yanzu baka buge Autan Mamman inda ka.
Autan Mamman ya faɗi, yanzu ma ana son damben a nan Kano, kuma mu kowaye ya zo ya ce yana yi muna yi. Don ko jiya na fito da niyyar damben, kawai Allah ne yi wai he dare aka gama damben wannan, amma inda a ce an haɗa a jiya wallahi da tuni mai ruwa ya sida.
In kana ganin Autan Mamman ka kawo da kai haka lissafa, kuma Autan Mamman kake magana akan shi ko da Arewatawa.
Ya sani. Haba, ya sani dan bar ai ya san waye na. Wallahi Allah game da yaƙin da ni ba na jin kaina fa Adam.
Kina zaune tsakaninka da Autan Mamman?
Autan Mamman kamar kisa biyu na ni bai taɓa buge ni.
Har yanzu?
Har yanzu.
Ba ka tsaya ne amma ko?
Ba na tsayawa gamayya. Ni kuwa ni bin sama nake ina bugu. Ni ai ba na ba a cewa ba zan tsaya ba a harkar.
Ni kowa ya ga dambe na ayi a gama ne. Ko ni ko mutum ne, saboda ba na son karuwancin dambe gaskiya.
Kawai in za a yi
Ni ban iya wannan ba.
Ka yi magana Sangom daga ɓangaren, don na san kila da manko aka tsinta fa haɗa ku a wannan. Kisa ne tsakanin ka da Sangom?
A Sangon 1-1 muke da shi.
Ya buge ka, buge shi.
Na buge, na buge.
Sangon ɗin ana ganin cewa wai kamar bai kai buge Alƙalin Bello ba. Kai ka yi damba da shi kuma ka san waye Sangon.
Kai a Na ai ya ma wuce.
Kana ganin ya
Wanda suka bubbuge alagan nawa ba su kai shi ba, ga nan ga sunan da adadi ba adadi. Yanzu ko wannan bagon alkawaje da ya buge ala, ai bai kai Sangon ba. Da zatin damban da niyyar damban.
Duk da yaran shi ne.
Wallahi duk da yaran sa ne. A yanzu Sangom dai a Gurmaɗa, idan ba shi ne, shi ne zai share musu kuka kowa kawai wallahi dai. To in ba shi din ba ma waye? Sai dogon isiyan ne, sai su dogon, sai su wannan dogon dogo Mai Takwasara, sai bagon alkawoji, sai waye?
Baka kira su bagon Zayyano, dogon bagon Zayyano.
To su dogon bagon Zayyano, irin su wannan bagon Mai Takwasara, to sai waye kuma? Ai su ne dai suke damban yanzu ake kalla a Har garkocin da shi ma duk yana ciki.
Garkwancin da baya har zuwa.
Gurma da su ma suna da yawa, kamar yadda Kudawa muke da yawa, kamar yadda Arewata suke da yawa. Ina gaya ma Adam, wasu ne a cikin mu suke ɓata harkar nan tamu, ba sa son su dinga mu Kudawa, ba wai Arewata ko Gurma da ba. Ni ina yin magana ne akan mu kanmu, ya kamata mu ma mu tsaya mu gyara. Ko ba haka ba?
Akwai gyara kenan.
Akwai gyara a cikin mu, a gurin yan damban mu na kudu, iyayen gidanmu, yan kallon mu, irin su Alhaji Tanko, irin su waye, duk ga su nan manya, irin su Sarki Dan Isa, ga manyan kudawan mu nan na duniya sun riga da sun sani muna da yan damba sosai. A yasa wani lokacin suke nokewa, ake ganin kamar sun ne suke nokewa, suke nuna. To wasu kudawan namu ba sa fitowa su nuna harkar tasu.
Ba sa yi da gaske.
Ba sa yi da gaske, Adam.
Yanzu a ce maka an baka zaɓa dama zaka buɗe kudu, misali nake ba da, ba kudu zaka buɗe ba. A ce Garkuwar Dutse a cikin 'yan damben ka kawo mutum biyar a kudu zaka ɗauke su, kana ganin cewa waɗannan su kaɗai in ka su ba ka san ba su taɓa kunya ba, bani mutum biyar.
Mutum biyar?
Eh.
To gaskiya a kudu a yanzu, wanda dai nake gani za su iya fidda ni kunya a kudu, mutum biyar.
Eh. Eh, biyar. Eh.
Ga sanan, bari in lissafa ma.
Eh.
Akwai ni kaina ɗaya.
Nawa? To ai kai ka cire kanka da eh.
Banda ni ma kenan.
Eh, kai ai kai aka ce ka ɗauko su ne.
To akwai yan magi.
Ɗaya.
Akwai dogon dage.
Biyu.
Akwai Sha'aban.
Uku.
Akwai Autan Kudawa.
Hudu.
Akwai Zazu.
Biyar.
Akwai Hawan Kosilaye.
Ai ka wuce kuma sannan Zazu ana ganin ma an ga shi kwata ya ji ya ɓace a duniya, da me muke faruwa?
Wa?
Zazu.
Zazu, to ai shi gaskiya kamar yana shirin barin damban ne na fuskanta. To amma ya kamata shi ma ya fito ya yan kallo bayani, in damban zai bari ya bari, ko ba ka A dai to kaga yanzu na sa a lissafi, kai ka cire shi.
Ko je sashi a lissafi, ko je sashi a lissafi. A ba zai shi ba.
To ka gani, dole yan kallo su dinga ganewa, in dai ya bar damba ne ko ya fito ya gaya musu, su ma su fahimta.
Ya gaya musu ko ya gaya muku kuma?
Ya gaya mana mu ma.
Eh.
Mu ma mu san cewar to mun dan rage mutum ɗaya a ɓangaren harkar, dole kuma za mu samu madadin sa. A gane ai. To shine mu dai ga mu nan dai.
Ga kuma
Nan da yan shekaru mu ma 3 zuwa 4, in Allah ya dama mun bari, saboda mun yi abin da muka
A yaƙin dambe, waye ya taɓa wa Garkuwar Dutse abin da ba zai taɓa mantawa ba, wanda kila ma kuma ko bai ka kawai dai ka bugu ne a wajen shi, ko kuma a'a ya buge ka da kisan da baka taɓa manta da shi ba, wani ne?
yi. To gaskiya ni akwai kisan da aka mun ne wanda ba zan manta da shi ba. Ni yawancin kisosin
Jikin ka yayi sanyi, ba ka buge ka za a yi ba kawai, ai jikin ka yayi sanyi ne.
Duk yawancin kisosin da ake mun, duk yawancin kisosin da ake mun, gaskiya ni Allah yana karewa. Ba
Eh, to amma
To sai dai lokacin da muna yan matasa matasa, akwai bagon Autan Mamman a nan gidan Kano. Muna dan bara Autan Mamman yake zuwa yake nuna kamar ƙarfin sa ya kawo. Wannan na taɓa sumar da shi, na ji daɗin kisan wannan.
To kai wanda aka yi maka nake
Kuma yana mugun ba ni duk adam ba ma ban ne ke bata min rai irinsa. Na farko baya tsayawa mai dambe, kuma na biyu yana son ya dinga kama ni dambe. Na ce me yasa yake kama ni dambe baya tsayawa? Ya ce wai yana jin daɗin dambe da ni. To daɗin dambe da ni a me? Kawai kai ta gudu, ko ba haka ba?
Ina ga so kana tare kana wani
Ko so yake wai ya dan samu sa'a ta ne, ko shi ma to ya jira fa. Wallahi mai gidansa ma Autan Mamman ya sani.
In kana kallon auta, in kana magana auta maka kallon cikin kyamara, saboda na san za ku haɗu da arewa ta, za ku haɗu da shi. Ka gane? Kai ana magana abin da ake cewa zumunci ko ɗan kara a dambe, waye banda ba a kudu yake ba wanda baka so ga an buge shi a dambe?
A ba na so in ga an buge shi.
Ba kudu ba ne, waye?
To gaskiya ne yanzu har zan ce ba na so a buge kuwa. Ai kowa ma a buge shi, tunda ni ma ana buge ni.
Eh, amma akwai wanda baka aka buge shi kana jan haushi ai kamar
Zan ji damuwa kamar an buge ba kuɗi.
Eh.
Ok, to waye ko wannan? Kamar bagon Mai Takwasara. Ina ƙaunar sa sosai saboda Ya ja ni a jiki, ba abin da baya mun lokacin da ina Gurmaɗa.
Eh, kuma da aka tunda aka dawo kuma kun riƙa ba Gurmaɗan, kuma mutunci na nan.
Gaskiya ina ƙaunar Bahagon Mai Takwasara, ba abin da bai mai, inda ka san mai gidana haka yake mun komai, ya ja ni ko ina, ba inda baya ja ni. Ba abin da baya Har yanzu yana ƙaunata, na sani, ni ma kuma ina ƙaunarsa.
Kuma har yanzu ba wannan zumuncin bai ƙare ba. Ba haka ba ka so ga buge shi.
Eh.
To ba nan azzalimin ɗan dambe wanda in ana magana zaluncin dambe kawai da an ka zo kai ko sunan shi ka ga ta haɗa shi ma da wani, zaka san cewa eh, wancan jiki shi zai ga mai.
To akwai wannan ɗan haramun ɗin da wasu 'yan kallo Akwai wannan ɗan haramun ɗin da wasu 'yan kallo suke gani.
Ne ka kalli. Waye?
Ko Bago Alkansala. Gaskiya shi ma azzalimi ne, to amma Bago Alkansala babba.
Wani daga cikin Bago Alkansala?
Kai har ƙaramin ma, su biyun nan ana kallon azzalumai ne saboda ba ma kowa yake iya kama su ba a harkar dambe. Yawanci wasu 'yan damben. To shi suke wasu tsoron sa ma suke, ba ma ba ma zalunci ba.
Sai ka
To ai ni ba na tsoron sa. Ni kisa nawa na ba kisa nawa ya mun.
Ai Amma a Garkuwar Dutse.
Bro muke da shi. Kisa 3-3. Eh.
Shi waɗannan ba idan azzalimin ɗan ba abu ke shi ne ba kuma bai Ko ka buge Yawa.
Eh. Shi din da maƙetaci da shi. Wasu ma kamar wai bagon waye suke ma ɗauka wannan gurma ɗan wannan azzalumin bagon da ake cewa wani mai bugun ciki.
Bagon Alkawari?
A'a. Bagon Umaru ne kowa.
Eh, Bagon Umaru ko Shagon Yango.
Wani, eh, Bagon Umaru shi ake ma ɗauka irin saboda yanayin damben su wani bahago gurma, wani gurma ɗan nan da ya tsufa.
Duk yanda aka yi bi taɓa Garkuwar Dutse ba tun daga ya manta sunan shi. Duk ba ta haɗa ku ba.
A gaskiya.
A shi yasa tabbata ta haɗa sunan da ta haɗa.
Shi ko wancan wanda nake gaya ma wani gurma ɗan ne tsoho azzalimi, yan kallo sun san shi, wani bahago.
Ya wuce wai da.
Yayin ya wuce.
Irin bahagon Bahagon Dutsen Mari.
Bahagon Dutsen Mari. Kaga to ka faɗi shi. To wannan bahagon Alkamsala wasu ɗaukar kamar bahagon Dutsen Mari suke ma saboda shi yanayin damban su da zaluncin damban irin na bahagon Alkansala. To saboda mu ma dai ga mu nan ya sani.
Da ɗan ƙarfin
Da ƙarfin mu, in ya doka ma ya dan mu dokai ya sani. To shi ne kawai ya samu Allah yake tsare mu da shi, amma gaskiya ana cewa zalimi ne.
Ana cewa kai wa wai kan cewa ana cewa ga ta duka.
To ai ni bai taɓa man zaluncin ba. Ni yana zaluntar ta, ina zaluntar ta, kaga ai ban ga zaluncin su ba. To Adam, ko ba haka ba?
Eh, wato masu kallo da kuka da Garkuwar Dutse sosai ya tattauna ce Bago Alkansila babban da ƙaramin ya ce azzalumai ne, amma dai shi ya ce bai zalunci shi.
Ni ban ga zaluncin su ba.
Eh, amma dai
Saboda ni ba sa zalunta ta gaskiya. Haka wasu 'yan damban namu suke faɗa, har kuma 'yan kallo.
An ce da mun kamar da Dogo Mai Takwasara mafi yawanci kija ce da ya duga kwanciya kake.
A'a, ni a za a yi rugu in kwanta. Sai ka ce wata karuwa a ba Aliyu. Fara ba ya rugon kwanta. Ai ko dan mun fai dan Warriors da shi ba adadi. Mun yi dan Warriors da shi ba adadi. Mun yi dan mun final da shi, aka ba shi takobin zinare gaban ka fa aka anan stadium. Aka zo aka ba shi mayan shiro wanda kai na fa muka yi final da shi na Warriors. Ya ci wannan. Ya za a yi kuma ni yanzu in ce zan raga Dogo Mai Takwasara? Ni da Dogo Mai Takwasara babu sulhu. Ko ba haka ba? Na kai ne dan da shi har ma na wuce. Saboda duk sa'anninsa ma waye ban wuce da su ba.
Ka wuce Garkuwar da
Dukkan sa'anninsa Garkuwar da yi ba mu taɓa damba da shi ba, saboda yana respect ɗina, ina respect ɗin shi. Saboda shi ma lokacin da ina gurin ma bai cucan ba, bai zaluncin ba. Ita fa harkar damba ba harkar jahilci ba ce. Ko ba haka ba, Aliyu? Ana son ka ringa bambancewa mai ƙaunarka da wanda baya ƙaunarka. Ba wai ko kuma irin an samu kuɗi kai da mutum za ka iya damba da shi saboda za ku ƙaru, zai ƙaru, za ka ƙaru.
Ba cutarwa.
Ba cutarwa. Amma to a ce haka kawai saboda reni ko kuma wai kana ganin kai wani ne ka je ka kama mutum, irin wannan shine Allah yake nuna ma.
Baka isa ba.
Baka isa ba. Saboda shi yasa ni duk wanda yake ƙauna ta a harkar dambe, yake zaune da ni lafiya, ni ma wallahi ina zaune da ni lafiya. Amma duk wanda kuma ya ce tashi ya ɗaure hannunka, wallahi kowa ya shi ma ya ɗaure hannunsa.
To masu kallo, za mu tsaya a nan saboda an ce dai Bahagon a wato Garkuwar Dutse tashe idan yana gudu, amma nuna cewa ta ba gudu yake ba.
Ana gudu wallahi, ko ruwan da ke gudu ba na sha.
Ku da su kwanta da hankalinsu.
Wallahi duk wani bakude na faɗin Najeriya kawai dai sai dai ya taya mu da addu'a mai ƙaunar mu, saboda ba iya bakude yake ƙaunar mu ba. Kowa akwai ɓangaren arewa ta wanda suke ƙaunata, akwai wanda na Gurmaɗa wannan yanzu suna ƙaunata, ba ma kuma ni kaɗai ba, suna ƙaunar kuɗin, ko ba haka ba? Akwai da yawa wanda suke ƙauna a kudu. Ka san ba wai ka san yanzu ni fa duk na fi san harkar dambe, Aliyu, saboda za ka ga mutum a Gurmaɗa yake amma yana ƙaunar kudawa mutum biyu zuwa Yawa, to a kudu arewa yake, za ka ga yana ƙaunar Gurmaɗa mutum uku zuwa huɗu.
Idan ma ai ra'ayi ne na ma.
To yasa ba za ka ce wa iya ba kudu yake ƙaunar ka ba, ko ba haka ba? To kudawan mu dai na faɗin Najeriya irin su Alhaji Tanko, eh, Alhaji Tanko dai shi zan fara gaidawa, ina ma gaida shi, ina fara fatan alkhairi. Irin su Alsar Gidan Isa, Ina gaisuwa ta addinin Musulunci, ina mar fatan alkhairi, an yi sallah lafiya. Ina gaida su sosai sosai. Kuma da su taya mu da addu'a, ku dawo mu na faɗin Najeriya, ko ba haka ba? Mu tsaya mu dage, mu ma mu dinga fidda su kunya.
Kuna fidda su kunya. Kuna su daina fita gidan dambe suna haka.
Eh wallahi.
Idan su da
Ba na son ga wani bakudu yana tada hankalinsa a harkar nan da ya shigo gidan dambe. Kamata ya dinga sa confidence.
Ana shafi mai hawaye, ana shafi mai hawaye.
Yawwa, Ana share mar hawaye. To haka ni ma nake so.
Masu kallo, a madadin Garkuwar Dutse, Abubakar Adam Funtuwa ke cewa mu kasance da ku a cikin wata tattaunawa a wannan tasha ta AA Funtuwa TV da kuma Dambe Arena a Facebook. Dambe Arena da ake gani wato a Facebook. Na baku lafiya, bisalam.